Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Shekarau ya yi hangen nesa, ya ba Tinubu muhimmiyar shawara kan cire tallafin man fetur. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Waro da TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya ba Tinubu muhimmiyar shawara kan cire tallafin man fetur. Shekarau ya bayyana cewa Tinubu ya yi kuskure wajen hanyar da ya fita cewa an cire tallafin man fetur. Sanatan ya ba gwamnati shawara da cewa ta fara rabawa talakawa kayan tallafi domin rage raɗaɗin da cire tallafin zai haifar. Tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta fara shirin gyaran barnar da ta yi da tabbatar da cewa an fara raban tallafi ga 'yan Najeriya domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Jaridar The Cable ta rahoto cewa Shekarau ya bayyana hakan ne a ranar Laraba a cikin shirin gidan talabijin na Channels mai suna Politics Today. Shugaba Tinubu ya yi bayani bayan an rantsar da shi a lokacin da yake cewa ba da tallafin man fetur ya ƙare, sannan ba a sanya shi a cikin kasafin kuɗin shekarar 2023 ba. Wannan furuci na Bola Tinubu ya sa mutane suna rububin man fetur, inda samun man fetur ɗin ya zama jan aiki. Shekarau ya ce hanyar da Tinubu ya bi wajen janye tallafin man fetur ɗin ita ta sa 'yan Najeriya suke ta rububin man fetur ɗin. Shekarau ya ce Tinubu ya sanar da cire tallafin ne a yanayi irin na mulkin soja. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.